Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabir ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Rasha ta yi alkawarin taimakawa Koriya ta Arewa kan shirinta na sararin samaniya. Za kuma ku ji an binne mutanen da ambaliyar ruwa ta kashe a wasu sassan gabashin Libya a cikin babban kabari yayin da ake ci gaba da aikin gano sauran gawarwakin. A Najeriya, kwamitin Majalisar Wakilai kan shata kan iyakokin ƙasa ya bayar da umarnin gaggauta dakatar da aikin jan iyakar ƙasar da Kamaru.
Kowa ya yarda cewa kotun duniya ta yanke hukunci a tsakanin Najeriya da Cameroon, kuma su ba da hanyoyi da kuma dalilai da za a sa a raba a tsakanin Cameroon da Najeriya.
A jamhuriyar Nijar, Majalisar Sojan ƙasar ce ta CNSP ta yanke ƙawancen soji da ke tsakaninta da ƙasar Benin bayan da ta zarge ta da haɗa baki da Faransa. To koya masana ke kallon matakin?
Abin da yasa nake so a tattauna musamman tare da ƙasar Nijar, ta wannan pipeline na Nijar yana bi ta wajen Benin. Gaskiya ya kamata mu samu da ta'u ko yanzu kowa ya ji jiki wannan zama ɗin na doya da manja tsakaninmu da su ba alheri ba ne.
To shirin na kunshe da waɗannan da ma kuma ƙarin wasu rahotanni, amma sai bayan Ibrahim Yusuf ya karanto mana labaran duniya.
Shugaba Putin ya gudanar da wasu tarurruka da Kim Jong-un, inda ya yi alkawarin cewa Rasha za ta taimaka wa Koriya ta Arewa kan shirinta na sararin samaniya. Mr. Putin ya yi alkawarin ne a lokacin da shugabannin biyu ke rangadin cibiyar binciken sararin samaniya ta Vostochny da ke yankin gabashin Rasha.
We also heard Mr. Putin say that they were going to talk about economic cooperation.
Wakiliyar BBC ta ce mun kuma ji Mr. Putin na cewa za su tattauna kan haɗin gwiwar tattalin arziki da lamuran jin kai, amma duk wannan abubuwa ne da Mr. Kim ke buƙata, sai dai ba a san shi meye zai bayar a madadin haka ba. Mr. Kim dai ya ce yana goyon bayan yaƙin da Rasha take yi da abin da ya kira mulkin mallaka, kuma ana ganin Pyongyang za ta iya taimakawa Moscow da makamai. Ukraine, shugaban rundunar sojin saman Ukraine ya taya matukansa murna bayan wani gagarumin hari da aka kai a kan jiragen ruwan Rasha da ke girke a tekun Bahar Aswad a cikin saƙon da aka wallafa a kafafen yada zumunta. Mikola Oleshchuk ya yi nuni da cewa an yi amfani da makami mai linzami da Burtaniya ko Faransa ta kawo wajen kaiwa sansanin sojojin ruwan Sevastopol hari.
Unlike previous attacks on Sevastopol, which used primarily drones.
Wakilin BBC ya ce sabanin hare-haren da aka kai Sevastopol a baya da aka yi amfani da jirage mara matuka, wannan hari ne da aka kai tare da amfani da jiragen yaƙin Ukraine. Ma'aikatar tsaro ta Rasha dai ta ce an lalata mata jiragen ruwanta guda biyu. An binne mutanen da ambaliyar ruwa ta kashe a wasu sassan gabashin Libya a cikin babban kabari yayin da ake ci gaba da aikin gano sauran gawawwakin. Jami'ai sun ce an gano gawawwakin mutane sama da 5,000 kawo yanzu a birnin Derna mai tashan jiragen ruwa. Wasu madatsun ruwa guda biyu suka ruguje a birnin bayan mahaukaciyar guguwa da ta afku a ranar Lahadi da ta gabata, lamarin da ya janyo ambaliyar ruwa.
The International Committee for Red Crescent estimated the number
Wakiliyar BBC ta ce ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ce akalla mutane 10,000 ne ba a san inda suke ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana ambaliyar a matsayin bala'i mai matuƙar tayar da hankali. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Akalla mutane 56 ne aka san sun mutu a wata gobara da ta tashi a wani gini mai hawa 10 a Hanoi, babban birnin Vietnam. Motocin kashe gobara ba su iya kai kusantar ginin ba, wanda ke da mafita ɗaya, kuma ginin na cikin tsukakken lungu da motocin ba za su iya shiga ba. Wasu mazauna ginin sun tsere ne ta hanyar ɗora tsani zuwa wani gida da ke makwabtaka da su. Ana tunanin cewa mutane 150 ne ke zaune a ginin, inda iyalai ke da yawa ke cunkushe cikin ƙananan ɗakuna. Firaministan Vietnam Pham Minh Chinh ya ba da umarnin a gudanar da cikakken bincike kan lamarin. Jami'an Taliban a Afghanistan sun ce China ta naɗa sabon jakada a Kabul. Ƙungiyar Taliban ta bayyana shi a matsayin naɗi irinsa na farko da wata ƙasa ta yi tun bayan da suka sake karɓar mulki shekara 2 da suka gabata.
Kawo yanzu dai babu wani bayani daga ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China, amma a halin yanzu babu wata gwamnati da ta amince da mulkin Taliban a hukumance. Pakistan da Tarayyar Turai sun aike da manyan jami'an diflomasiya zuwa Afghanistan, amma babu jami'in da ke riƙe da mukamin jakada. Lokacin labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. Yanzu kuma sai rahotannin da shirin ya ƙunsa. To kamar da yadda wasunku suka je cikin labaran duniya, shugaba Putin ya gudanar da wasu tarurruka da Kim Jong-un, inda ya yi alkawarin zai taimaka wa Koriya ta Arewa kan shirin ta na sararin samaniya. Mr. Putin ya yi alkawarin ne a lokacin da shugabannin biyu ke rangadi a cibiyar binciken sararin samaniya ta Vostochny da ke yankin gabashin Rasha. Ga rahoton Habiba Adamu.
A wani abin da ya kama da shagube kan yaƙin Ukraine, shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya ce yana goyon bayan Rasha wajen yakar mulkin mallaka. Ana ganin Koriya ta Arewan za ta taimaka wa Rasha da kayan yaƙi. Bayan shugabannin biyu sun kammala rangadin, sun kuma ci abincin dare tare. Da yake magana bayan kammala cin abincin, Mr. Kim ya yabi ayyukan sojin Rasha.
영웅적인 러시아 군대와 인민이 승리의 전통을 빛나게 계승해서 군사작전과 강국 건설의 두 전선에서 고귀한 전황과 명예를 힘있게 펼치리라고
Ya ce, "Na yi amanna cewa gwarazan sojin Rasha da al'ummar ƙasar za su gaji kyakkyawan al'adar cin nasara, su kuma nuna irin martabarsu da darajarsu a fannoni biyu na ayyukan soji da kuma wajen gina ƙasa." Ya kuma ƙara da cewa shi da takwaransa na Rasha sun tattauna yadda za su ƙarfafa yin aiki tare.
방금 나는 푸틴 동지와 조선반도와 유럽의 정치 군사 정세에 대해서 심도 있게 토의했으며 주권적 권리와 안전을 수호하고 지역과 세계의 공고한 평화를 담보하기 위한 투쟁에서 전략적 협동과 지지 연대를 더욱 강화해 나가는 데 대하여 만족한 견해 일치를 보았습니다.
Ya ce, "Yanzun nan na yi wata tattaunawa mai tsawo da Comrade Putin akan siyasa da ayyukan soji a yankin Koriya da kuma a Turai, da tsare-tsare da fuskantar abokan gaba da nuna goyon baya wajen kare kasancewar mu ƙasashe masu 'yancin cin gashin kansu da batun tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin da kuma a duniya. Mun kuma cimma matsaya mai gamsarwa kan yadda za mu ƙarfafa kowane mataki." Duka shugabannin biyu dai sun mayar da hankali ne kan tsohuwar dangantakarsu da kuma kasancewarsu ƙasashe masu 'yanci. Kim ya shaidawa Putin cewa yana fatan a koda yaushe za su ci gaba da kasancewa tare wajen yaƙi da mulkin mallaka da kuma gina ƙasa mai cin gashin kanta. Yayin da shi kuma Putin ya yi jinjina kan ƙarfafa dangantaka a nan gaba, inda ya kammala da cewa suna aiki ne don tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa da samun ci gaba a yankunan nasu.
A gaida Habiba Adamu, yanzu kuma sai Najeriya, inda kwamitin Majalisar Wakilai ta ƙasar kan shata kan iyakar ƙasa ya bayar da umarnin gaggauta dakatar da aikin jan iyakar ƙasar da Kamaru a yankin da ake kira Sina. Kwamitin ya bayar da umarnin ne bayan zaman sauraron ƙorafin jama'a da lamarin ya shafa, inda kuma ya sha alwashin kai ziyara yankin don ɗaukar mataki. Honorable Adamu Kamale shine wakilin jama'ar ƙauyen Kamale na ƙaramar hukumar Michika a jihar Adamawa. A wajen zaman da aka yi a zauren majalisar wakilan, ya kuma yi ƙarin bayani a tattaunawarsa da Badamasi Abdulkadir Muktar.
Kowa ya yarda cewa kotun duniya ta yanke hukunci a tsakanin Najeriya da Cameroon, kuma su ba da hanyoyi da kuma dalilai da za a sa a raba a tsakanin Cameroon da Najeriya daga bakin Lake Chad har zuwa bakin teku a Bakasi. Kuma ai setting Joint Commission, Joint Mixed Commission, wanda su ne suke da hakkin raba sa iyaka a tsakanin Cameroon da Najeriya. Mu dai ban san abin da yake faruwa a wasu wajeje ba, amma a Michika, a boda da ya kama daga kasan Michika daga farko har ƙarshe akwai matsala. Mixed Commission su zo su sa iyaka a tsakanin Najeriya da Cameroon. Korai yanda aka yi a cikin shari'a, shari'a ta saurari Najeriya, ran da aka yi shari'a ta saurari Cameroon akan boda na Michika. Cameroon suka ce ai iyakansu da Najeriya yana nan a gindi dutse ko kuma a kasa. Najeriya ta ce a'a, iyakansu yana sama inda ruwa yake rabuwa, wato watershed. Kotu ta amince da position na Najeriya akan cewa idan za a raba a tsakanin Najeriya da Cameroon a ƙasar Michika, to za a yi amfani da watershed. Haka kuma aka yi, aka zo aka yi amfani da watershed aka yi rabiya. Amma damuwa mu yanzu shine da an zo rabiya nan, inda ya faɗo a Najeriya rum suke, sai aka tsallaka ake a sa iyaka. Sai aka tsalle aka je aka faɗo akan suna da suna wate akan An yanka a bawa Kamaru.
Ka wakilci jama'ar ka a wannan zama da majalisar wakilai ta yi, kwamitin majalisar wakilai ya yi. Ka gabatar da wannan ƙorafi kamar yadda ka faɗi yanzu, ka gabatar wa kwamitin haka, kuma me suka ce a kai?
Kwamiti ta yarda da position namu because kwamiti ta riga ta dakatar da ita National Boundary Commission kada ta ci gaba da wannan rabia sai dai kwamiti na su gama binciken su duka. Kuma a yanzu da muke yi ɗin nan, ya kamata duk kowane Najeriya ya san abin da yake faruwa a rabia na boda nan, ma'aikatan Najeriya da muka aike su ba su yin daidai. Ni da nake ma magana nan, ba wai ya shafi kauye na ba. In na kauye nan ne an riga an gama rabia, ai ni ai bai shafe ni ba. Amma ni dan Najeriya ne, ya kuma abu na gani za a cuci kasana, ni ina tashi ina faɗa, wani yana gani kamar ba daidai a faɗa ba.
Kamar su jama'a da ke rayuwa a wannan ƙauyuka, wani wuri suka fi so su zauna, a Najeriya ko a?
Ai mutane na ba su taba zama yan Cameroon ba, kuma tun da Allah ya duniya na, tun da muka samu kakanni kakanni mu, duk kowane mutum suka daga dutse ya soka. Mutane nan su ne ainihin mutane mu da suke wanda suka rage akan dutse, suna kasan su ne, kasan Najeriya ne. Kuma mutane nan ba su taba tsamani irin wannan abu zai faru da su ba, domin in mata kowane hanya kake bi, in ma makarantu ne da aka gina, in ma asibitoci ne, in ma hanyar tafiya ne, in ma jami'an tsaro ne, duka wannan ƙasar Najeriya ne, bai taba zama ƙasar Cameroon ba. Yanzu kwamiti su yanke shawara, za su je su gani ma idon su abin da yake faruwa. Za su je Adamawa, za su je wannan boda nan, za su gani me ne yake faruwa.
Honorable Adamu Kamale kenan, wakilin jama'ar ƙauyen Kamala na ƙaramar hukumar Michika a jihar Adamawa. To sai dai a wajen zaman kwamitin dai, shugaban hukumar shata iyakokin ya ce suna aikin shata iyakokin ne bisa yadda kotun ƙasa da ƙasa ta yanke hukunci kan batun. Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur wato OPEC ta sanar da cewa daga watan Yuli zuwa Agustan 2023 yawan ɗanyen man fetur da Najeriya ke samarwa ya ƙaru da sama da ganga miliyan 1 duk safiya. Wannan sakamako ya fito ne daga ƙididdigar da ƙungiyar take yi duk wata game da yanayin da kasuwar man fetur ke ciki a duniya. Najeriya dai ta kasance bayan ƙasar Libya kan jerin ƙasashe masu arzikin man fetur a nahiyar Afirka. Ga ci gaban rahoton tare da Abdu Halilu.
Ƙungiyar ta OPEC ko kuma OPEP ta sanar da cewa wannan sakamako da ta fitar ya shafi bayanan da ta samu kai tsaye game da lamarin mai a watan Agustan, duk da cewa ƙarin yawan ɗanyen man da ganga 100,000 da ta sa ƙasar ta ƙara yin gaba-gaba a cikin jerin ƙasashe game da matsayinta, sai dai har yanzu bata sha gaban ƙasar Libya ba, sai dai ta kusan rufe gibi tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma masu arzikin man fetur da kuma na arewacin Afirka kan maganan mai. Bayanai da ƙungiyar ta sanar sun nuna cewa ƙasar ta Libya ta ƙara yawan man da take haƙowa da ganga 1,117,000 zuwa ganga 1,092,000 kai tsaye. Wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen biyar da ke kan gaba game da yawan haƙo man fetur su ne Angola, Algeria da kuma Congo, da suka kasance na uku, na huɗu da kuma na biyar, da kuma suka samu raguwar yawan man da suke haƙowa. A cewar ƙungiyar ta OPEC ko kuma OPEP, bayani na biyu game da sakamakon OPEC ya sanar da cewa duk yawan man da ƙasashe mambobin ƙungiyar ke samarwa baki ɗaya duk wata, wanda kuma ƙasar Iran da Najeriya da Iraki ke bayar da babbar gudunmawa a cikin lamarin. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu 3:13 a Najeriya da kuma Nijar. Rabi'at Kabirin ce ke gabatar muku da shirin rana daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, za kuma mu je Libya. Amma kafin nan bari mu je Nijar, inda Majalisar Sojan ƙasar ta CNSP ta yanke ƙawancen soji da ke tsakaninta da ƙasar Benin bayan ta zargi ƙasashen kudancin ƙasar da haɗa baki da Faransa da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS domin afkawa ƙasar da zimmar dawo da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Kakakin majalisar CNSP Kanal Abdurrahman Ahmadu ne ya bayyana matakin na soke yarjejeniyar sojan da ke tsakanin ƙasar ta Benin da jamhuriyar Nijar a cikin wata gajeriyar sanarwar da ya karanto a kafar gwamnati ta RTN cikin daren jiya, yana cewa.
La République du Bénin a autorisé le stationnement de militaires mercenaires par la France
Ya ce jamhuriyar Benin ta ba da izinin jibge dakarun sa kai da kuma kayan yaƙi a shirye-shiryen farmakin da Faransa da kuma wasu ƙasashen ƙungiyar yammacin Afirka ta ECOWAS ko CEDEAO ke da niyyar kaiwa.
malgré l'accord de coopération militaire 11 juillet 2022
Duka da yarjejeniyar soja ta ranar 11 ga watan Yuli ta 2022 da ke tsakanin ƙasashen biyu.
Le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie et le gouvernement réitèrent leur volonté d'éviter l'escalade et après avoir appelé à plusieurs reprises au respect des obligations de l'accord dénoncé l'accord de coopération militaire 11 juillet 2022 conformément à son article 23 et au préavis de 6 mois.
Ya ce majalisar CNSP da gwamnatin riƙon ƙwarya sun nemi kaucewa duk wata baraka bayan sun sha Nana ta kira na ganin a mutunta ita wannan yarjejeniya. Ya ce sun soke yarjejeniyar ta soja ta ranar 11 ga watan Yuli da ke tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai Mustapha Abdullahi, wani masani kan harkokin tsaro da diflomasiyya, na ganin har yanzu fa bata ɓace ba. Ana iya tattaunawa saboda yaƙin ba mafita ba ce.
Shawara dai a tattauna dai ko yanzu din ma da Faransa ko da wata ƙasa ne wadda take da alamun ta kawo ma Nijar hari da ake tsammani. Abin ba shi ba ne a ɗora ɗauka kawa duk magana da ake kawo an ɗauke ta kawo da harkar yaƙi, a ba ta ɓace ba. Gwamnatin na Nijar ɗin har yau dai da na Faransa ɗin da duka ECOWAS ɗin a sake tattaunawa. Dan wajen sati 7 ƙasar Nijar fa a tsabbace take da duka ƙasashe.
Masanin ya kuma ci gaba yana cewa akwai ayyuka da dama da ke tsakanin ƙasashen biyu ko baya ga al'ummominsu da suka haɗu nan da can cikin ƙasashen. Don haka ya zama wajibi a zamna a yi shawara.
Abin da yasa nake so a tattauna musamman tare da ƙasar Nijar, ta wannan pipeline na Nijar yana bi ta wajen Benin. Gaskiya ya kamata mu samu da ta'u. Ko yanzu kowa ya ji jiki wannan zama ɗin na doya da manja tsakaninmu da su ba alheri ba ne. Kuma cikin Nijar akwai 'yan ƙasar Benin da yawa. A can Benin ɗin kuma akwai 'yan ƙasar Nijar da yawa. To gare mu bata kamata ba a ce haka tana faruwa da makwabta.
Sai dai a cewar Dambaji Son Allah, shugaban ƙungiyar Ruwad, Benin ta fara da haka matakin na CNSP ya yi daidai.
Kakin ma a jaye wannan abin, ai Benin ita ta jaye abin babu ta shawara babu komi. Tunda ba ta yiwuwa kai yarjejeniya da mutum na harkar tsaro da ba da bayani kuma shi samu labari kuma shi bincika shi tabbata kuma haka nan na za ka ba da dama a zo a kama shi farmaki kuma shi tsaya bisa wannan kudurin da kun ka zana. Tunda in ka yi shi baka kwatanta mai ba, tunda su sun yi su sun riga su sun ka riga kaci abin, tunda su sun ka fatattake wannan abin, tunda su sun ka ɗauki mataki a minahice suna son su ci zarafin Nijar. Kenan wannan abin daidai ne.
Ƙasashen Benin da jamhuriyar Nijar na ba da gudunmuwa ga rundunar haɗin gwiwa ta Task Force da ke tallafawa ayyukan yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Wata tawagar Majalisar Dokokin Ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta isa a ƙasar Jamhuriyar Benin domin gudanar da bincike da yin nazari kan inganta wutar lantarki a ƙasashen ƙungiyar su 15. A yanzu dai majalisar ta ECOWAS ta kasance mai ƙarfin faɗa a ji. Honorable Dr. Abdullahi Balarabe Salami ɗan majalisar ECOWAS ne daga Najeriya kuma yana ɗaya daga cikin mambobin tawagar, ya yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani game da abin da suka gani.
Na farko dai su ma kansu dai akwai ci gaba sosai sosai, don duk da headquarters su dai an gina musu headquarter. Sannan ana ƙoƙari samar da wutar lantarki. Dama dai akwai wasu ƙasashe da suke ba wasu ƙasashe wutar lantarki, kuma akwai ƙasashen da ke bisa shiri na ƙara bunƙasa samun da wutar lantarki, wadda kowace ƙasa ana ƙoƙarin da ta samu wutar lantarki da za ta ishe ta, in zai yi ma har ta ba maƙota. Kamar da ƙasar Najeriya tana da wutar lantarki da tana ba maƙota, haka Ghana na ba wasu ƙasashe.
An san da wuya a ce an rasa nono a riga, kamar zuwa yanzu wane 'yan matsaloli kuka tarar a wurin?
Matsaloli dai bai yi irin na harkar siyasa ba. Ka san akwai wasu ƙasashe wanda suna da matsalolin siyasa wanda kamata a ce kuma an raba tsakanin siyasa da abin da ya shahi abin da ɗan adam ka buƙata na buƙatar sa. Kamar wuta na cikin buƙatu na ɗan adam, to bai kamata duk matsalar siyasa ta shahe ta ba. Kamata ya a ce wuta ana bashe ta da ƙasar da ta same ta da ƙasar da za a ba, idan ana ba su kawai matsala shine a ba ku ku biya, kuma a sa ai ƙoƙari a bunƙasa yadda wurin da ba samu ba su samu wutar lantarki. Haka ya kamata a ce abubuwa sun zamo. Amma to mun samu akwai matsaloli wanda misali kaga irin Najeriya ta yanke wuta daga Nijar, wasu ƙasashe ana an yi juyin mulki an yi mi haka dai.
Sannan akwai matsaloli harkan kuɗi. Duk da abubuwan da muka gani mun ga matsalolin su, kuma Allah su za mu zo mu zauna mu ba da shawarwari mu na 'yan majalisa da yadda ya kamata a yi.
Game da datse wuta da aka ma al'umma ƙasar Nijar sanadiyar wannan juyin mulki, ya kake kallon lamarin?
A yanke wuta ga Nijar. Kaga babban kuskure ne, ba daidai ba ne. Duk abin da talaka ka amfani da shi, wanda ɗan adam yana da buƙata da shi, sai da shi zai rayu shi mai kyau. To bai kamata ya shahi sha'anin siyasa don an sami shi ba a ce an ɗauki mataki na hana ma ɗan adam more ma irin waɗannan abubuwa.
Wani irin matakai ku kuke ɗauka idan kuka samu irin wannan matsala?
Dama dai ka san ƙarfin ita majalisar kaɗan kaɗan ne yake zuwa. Da ba mu kai matsayi na a ba da shawara ba, yanzu kuma kai matsayi na an ƙarfafa ƙarfin wannan majalisa zuwa ta kai matsayin mai ba da shawara. Don haka ga duk abin da muka gani za mu zo mu zauna mu hito da shawarwari da ya kamata a basuwa domin cimma muradin da yasa an ka kafa wannan ita kanta ECOWAS. Babban dalilin kafa ECOWAS shine ana so ƙasashen nan a samu walwalar shiga da hita tsakanin su, shiga da hitan mutane da shiga da hita ta kayayyaki. To wuta kayan lantarki ita ma kaya ce. Kamata a ce tsakanin ƙasar ECOWAS da wata ƙasar ECOWAS ba a samu damuwa wajen shiga ko hitar kayan da aka yi wa ƙasa su shiga wa ƙasa ba, ko na ƙasa su shiga ko su hita wa ƙasa ba. To don haka matsayin mu na masu ba da shawara za mu zo mu ƙara ba da shawarwari yadda za a yi a inganta wannan abu ƙasa shi domin a cimma manufa.
Honorable Dr. Abdullahi Balarabe Salami, ɗan majalisar ECOWAS daga Najeriya kenan. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta ƙara samun wasu ƙarin 'yan daba 43 da suka ajiye makamansu tare da miƙa kansu ga hukumomi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Usaini Gumel, wanda ya bayyana hakan a wata hira da BBC, ya ce adadin waɗanda suka tuba yanzu ya kai 143 tun daga lokacin da suka fara karɓar tubabbin. Sai dai ya fara ne da yi wa Buhari Muhammad Fage bayani kan binciken da suka gudanar domin gano manyan matsalolin da ke jawo matsalar yawaitar 'yan dabar a jihar Kano.
Kwaya na farko ita ce jagora umma labari laifin kowane irin laifi. Domin kwayan nan 'yan daba ƙwaya suke sha su aikata abin da suke, ba cikin hankulansu suke ba. Fyaɗe a cikin ƙwaya ake. Bayan mun kalli maganar ƙwaya sai muka gano hailau akwai talauci. Yara sun taso shekara da shekaru suna faɗa a junansu, bayan faɗan a junansu na unguwa da unguwa wanda aka sani tun asali mai suna daba. To sai kuma suka zamanto sun shiga ƙwace da hallaka rayukan mutane. Kuma wasu kuma suna so ma su bari, sun gaji ma sun rasa tudun dafawa domin kyamarsu ake.
Wanne mataki kuka ɗauka na fara kiran waɗannan 'yan daba su kawo kawunansu domin mayar da su cikin al'umma da kuma samar da zaman lafiya a ita jihar Kano?
Da farko mun karanta sunayen mutum 20 a ƙwaryar Kano kawai, wanda yake mun zaɓe su daga gurare daban-daban daban cikin matsayinsu na manya, muka ce da su to ku sun san dai kun san mun san ku idan ba ku kawo kanku ba za mu ci gaba da farautar ku. To shi yasa da muka yi kira suka amsa kira, suka zo suka ce to ga mu. Muka yi holan su kuma ga jama'a cewa idan akwai wani daga cikin waɗannan mutane da aka ambata, in akwai wani wanda yake da wani korafi a kansa na cin zarafi ko zalunci ko wani abu, ya zo gashi a hannunmu, ya zo idan abu ne da zai iya yafe masa ya yafe masa, idan ba zai yafe ba kuma yana neman a yi hukunci a yi hukunci. Muka ba da tsawon sati 2, babu wani mutum daga Kano da ya zo ya ce waɗannan mutane sun zalunce ko yana son shari'a da su.
To amma ana cewa har yanzu akwai waɗanda kuke nema ruwa a jallo, shin su ba su amsa kira ba ne ko me?
Ba su ansa kira ba, sun kuma gudu sun bar gari. Wasu ma labarin da nake ji a yanzu shine suna Port Harcourt. Har yanzu mu ba mu haƙura ba, mun sa kuɗi kowannen su mutum biyu ne yanzu cikin manya-manya. Mun sa kuɗi akan naira 500,000 akan kowannen su. Akwai Abba Burakita da ke Ɗorayi, akwai Hantar Daba wanda yake Kwanar Diso. Wayannan su ne manya-manyan da tun daga farkon ranar da aka fara kolan sunayensu su fito su zo a zauna a daidaita su, suka ga ba za su iya kawo kansu ba.
Waɗannan yaran, kamar inda ka faɗa tun da fari, akwai matsala ta rashin aikin yi. A matsayin ku na waɗanda kamar kuka nemo bakin zaren wannan matsala, kamar kun nemi hukumomi su taimaka waɗannan yara da abubuwan yi domin kada su koma gidan jiya, misali idan gobe ba kwa wannan jiha?
Eh, haka ne, kamar yadda ka sani cewa mandate ɗinmu na 'yan sanda shine mu mu tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa ya inganta a al'umma. Muna tare da gwamnati domin mu goya mata baya ta yi abubuwan da zai kawo zaman lafiya a lokacin mulkinta.
Hakika mutum 100 na farko da muka karɓa muka yi wannan wasa da su, mun riga mun gabatar da su ga mai girma gwamna, kuma ya yi alkawarin cewa za a ba su ayyuka wanda ya daidai da skills ɗin da suke da shi. Waɗanda kuma ba su da skills su faɗi irin sana'ar da suke so, za a koyar da su.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano kenan, CP Muhammad Usaini Gumel. To har yau a Najeriya, ƙungiyar Kiristoci ta ƙasar wato CAN ta fitar da wata sanarwa da ke cewa hare-haren 'yan bindiga ya yi sanadiyar kashe limaman majami'u 23 a jihar Kaduna. Haka zalika, a cikin shekaru 4 kawo yanzu lamarin ya kai ga rufe kimanin majami'u 200 da ke faɗin jihar. A zantawarsa da Zubairu Ahmed Kasarawa, shugaban ƙungiyar ta CAN reshen jihar Kaduna, Rabaran John Hayab ya soma da bayyana damuwarsu kan lamarin da ya ce ya kai intiha.
A jiya, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya nema zarafi ya sadu da fastoci a jihar Kaduna. Fastoci kusan 400 da wani abu sun haɗu domin ganawa. Sai muka bayyana mashi da cewa to muna da coci-coci fiye da 216 da yanzu an rufe su babu aiki a cikin shekaru da sun wuce. Domin rashin zaman lafiya da an samu a Kaduna da halin yan bindiga. Fastoci, ba mu ce jama'a ba, fastoci da limamai na cocin Kirista guda 23 kashe su cikin shekaru 4 nan da sun wuce. Mun faɗa wannan ne domin a gane zafin da muke shiga ciki domin kashe-kashen nan da kuma sha'anin yan bindiga da ya shiga a cikin jihar mu da wasu jihohi na arewa.
Ba ka ganin cewa kamar waɗannan hare-haren sun shafi dukan al'ummar jihar ne, ba wai Kiristoci kaɗai ba?
A kowane gida akan yi rashin lafiya, amma ba za ka ce da cewa ana rashin lafiya ba, za ka ce ɗana ko diyata na rashin lafiya. Sai makwabcin ka ya ce ni ma fa ɗana da diyata su ma suna rashin lafiya. Abin da muke faɗi shine mu a gidan mu fa ga abin da ya same mu. Wani ma ya gaya mana me ya faru a gidan shi. Gobe mu je mu ce da cewa limamai guda biyar an ƙone su ko an kashe su, sai a ce mana mun yi ƙarya.
Kamar kasancewar kuna daga cikin shugabannin da ake darajantawa a Najeriya, ba a jihar Kaduna kaɗai ba, me zai hana ku haɗa kai da sauran addinai daban-daban ku yi magana da murya ɗaya domin ganin cewa an shawo kan matsalar, a maimakon nuna cewa tana shafuwar musulmai ne kawai ko kuma Kiristoci?
Ai mun daɗe muna haɗa zama da musulmai da Kirista. Ko mako 2 da ya wuce ma mun yi wani taro wanda kwamishina na sha'anin na justice na Kaduna State ya kasance a gurin taron na shari'a ya taron ya kasance da Kirista da musulmai. Amma kamar yadda nake gaya maka, idan ka je asibiti za ka gaya wa likita rashin lafiya ka, ba za ka ce kowa yana ciwo ba, za ka faɗa haka. Kai kuskure ka fara faɗin kowa ba yin lafiya, to ba ka neman magani. Wancan na iya cewa ma karya kai don shi bai ce maka an kashe mashi kowa ba.
Ya da farko an jiyo kana ambata cewa mujami'u kusan 200 ne aka rufe. Su wa kuke zargi da hannu wajen dakatar da ayyukan da ake a mujami'u?
Ai abin da mun bayyana wa kwamishina shine jami'un da majami'un nan da aka rufe, sha'anin yan ta'adda ne ya sa jama'a sun gudu, an watse a kauye, babu coci. Fastoci ma da muka aika sun je su yi wa'azi a gurin, waɗansu an ƙwace su da kyar muka nemi kuɗi muka dawo da su. Su ma tun da babu jama'a a coci sai suka gudu. Ai maganar tsaro muke yi, to muna faɗin abin da rashin tsaro ya kawo mana. Shi yasa muna roƙa idan za a yi wani abu wajen magance sha'anin tsaron nan har jama'a su iya koma inda suke, su koma su ci gaba da ayyukansu. Yana iya yiwuwa kuma majami'un nan su sake budewa a kuma aika fastoci su je su aiki. Amma yanzu na fastoci suna nan cikin Kaduna, wasu ma sun koma don jiya nan a bayanin da na yi har da sunayen na ambata da sunayen garuruwan wasu fastocin da yanzu sun bar nan sun koma su zauna gida domin ba jama'a da za su jagorantar su, kuma ba noma ake yi ba, gari ya zama da wahala, da sun koma gida kawai su jira abin da Allah ya yi.
John Hayab kenan, shugaban ƙungiyar CAN reshen jihar Kaduna, a zantawarsa da Zubairu Ahmad Kasarawa. To ma saurare, ƙarshen shirin kenan wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya shirya, sai Daniel Ochaye da ya haɗa mana sauti. Rabi'at Kabirinka daga sashen Hausa na BBC ke cewa mu wuni lafiya.